Wash, wash, da Allah wani ya taimaka min. Salima, me ya same ki? Ni ma mama ina tashi na ga na koma haka. Dan Allah ki taimake ni. Salima ta kasance kyakkyawar budurwa ce a cikin ƙauyensu, wanda da zaran ta zo wucewa sai kowa ya tsaya yana kallonta. Ta kasance ita ce ‘ya ɗaya tilo ga Mama Talatu. Kusan kowa na ƙauyen ina buɗan baki yana cewa kyan da Salima take da shi na Mama Talatu ta dako, amma kuma har ya fi nata ma kyau. Sanadiyar wannan kyan ne ya sa mazajen da ke cikin wannan ƙauyen daga ɓangare daban-daban kowa yake zuwa ganin Salima. Kusan duk wanda zai zo yakan taho da Salima da mahaifiyarta tsaraba saboda ƙoƙarin mallake zuciyarta da suke so su yi. Ta ɓangaren Salima kuwa suna matuƙar burge ta ta wajen kyaututtukan da suke kawo mata, amma kwata-kwata bata damu da su ba. Kusan dai yamma idan ta yi tana taimakawa mahaifiyarta a wajen inda take siyar da masara. Mahaifin Salima kuwa ya kasance mashayi ne. Sanadiyyar kowa yana son ya mallaki zuciyar 'yarsa shi ne dalilin da ya sa duk wajen shaye-shayen da ya je ba a karɓan kuɗinsa. Samarin Salima ne suke siya mai abin da zai sha. Shi kuwa sai dai kawai ya musu dariya, ya buɗe baki ya ce musu, ai duk wanda yake son 'yata to sai ya yi kasance ya yi aiki tuƙuru. Su kuwa idan suka ji ya faɗi haka ba abin da suke face roƙonsa akan idan ya amince, wani ya ce zai siya mai gida, wani ya ce zai bashi kyautar gona. Duk abubuwan nan da suke faruwa a cikin ƙauyen nan, a cikin gidan su Salima akwai wata yayarta da ake kira da suna Husna. Sanadiyyar kyan da Salima ke da shi ne ya sa Husna ga baki ɗaya zuciyarta ta girmama da wani matsanancin kishi. Husna ta kasance budurwa ce ita ma, kuma tana da kyanta ba yabo ba fallasa, amma kafatanin samarin ƙauyen nan ba wanda yake ta tata. Idan sun zo sai dai su wuce kai tsaye wajen Salima. Hakan ne yasa ta kasa jurewa ta zo ta samu mahaifiyarta, Mama Laraba. Mama, wai ba kya ganin na fi Salima kyau? Amma kalli yadda samari suke rububi a kanta har da kawo mata kyaututtuka. Na tabbata asiri take yi musu. Bayan mahaifiyarta ta gama saurara, ce mata ta yi, ki manta da ita ‘yata, wataƙila a haka ƙaddararta take. Mama Laraba ganin ‘yarta ta yi shiru, ta gane cewa bata ji daɗin wannan magana da ta faɗa ba. Ce mata ta yi, ‘yata, ina fa ganin maganar ki haka take, amma dai na san tabbas Salima ta fi ki kyau. Husna ce ta ƙara matsatsaga fuska tamkar wata ƙaramar yarinya. Wato mama ke ma haka zaki faɗa? Ki ce ta fi ni kyau? Kawai ki ce min akuya, tunda laman ba wani namiji da yake zauna ya kalle ni. Sai dai su je suna kallon ta. Mama Laraba kawai kallon fuskar Husna ta yi, sannan ta ƙyaƙyace da wata matsananciyar dariya. Tana gama dariyan nan ta wani haɗe rai, sannan ta matso kusa da Husna. Kina ji na ‘yata? Ina so ki saurare ni da kyau. Yau da daddare za mu je wani waje ni da ke. Za mu kawo ƙarshen wannan abun. Husna ce ta kalle ta sannan ta buɗe baki ta ce, Mama, ina kuma za mu je? Za ki gani ‘yata, ke dai ki sha kuruminki. Bayan dare ya yi, Mama Laraba samun ƙanwar Husna ta yi ta ce mata, ‘yata, ki rufe gidan nan. Idan babanku ya zo ya tambaya ina muka je, ki ce mun je za mu yi fitsari ne. Wasu kaya suka sa suka rufe jikinsu, sannan Mama Laraba ta ɗauko wata tukunya a hannunta suka biyo hanyar nan. Kasancewa ana ruwan sama sosai, har sai da Husna ta zame ta waɗi. Mama Laraba ce ta ɗauko hannunta ta taimake ta, suka ci gaba da tafiya. Ita ma Husna a tsorace take saboda bata san ina za su je ba. Tana son ta tambaya amma tsoro ya hana ta. Sun jima suna tafiya ga wani uban ruwan sama da yake dukan su. Husna ce ta buɗe baki ta ce wa mamanta, Mama, ba dai a cikin ruwan nan za mu mutu ba. Ki yi mana shiru, ko so kike aljanu su je mu su lalata mana tsarinmu. Ba su tsaya ba har sai da suka shiga cikin wani ƙungurmin daji. Husna ce ta fashe da kuka tana cewa mamanta, aljanu, aljanu. Mamanta ce ta daki bayanta ta ce ki mana shiru, ko kina son ki tashi aljanu daga bacci ne? Jin haka ne ya sa Husna ta yi matuƙar da na sanin ta yaya aka yi mata yadda ta biyo ta. Take a wajen ta fara addu'a a cikin zuciyarta. Ubangiji, har na dawo gida a raye, ba zan ƙara biyo mamata da daddare ba. Daga ƙarshe suka ƙaraso wani ƙarƙashin wata bishiya. A nan Mama Laraba ta ajiye tukunyan nan, sannan ta rufe idonta ta fara wasu maganganu. Husna da ke tsaye tana baya, wasu motsin jajayen abubuwa take gani, alamun idanuwan abu ne. Ta kasa gane cewa aljanu ne ko kuma ɓeraye ne, gashi kuma tana tsoron tambaya. Tana cikin wannan tunanen-tunanen ne ta ji mahaifiyarta ta kwala mata kira. Husna, kawo min fashashen madubin nan. Jikinta na rawa ta ɗauko madubin nan ta kawo Mama Laraba. Mama Laraba ta ɗora akan tukunyan nan, sannan ta ci gaba da faffaɗa wasu maganganu tana kiran sunan Salima. Daga nan ne inda Mama Laraba ta kalli Husna take cewa, duk abin da na faɗa ki faɗa. Haka suke ta faɗa, ita dai ba abin da take ganewa face sunan Salima da take ji ana faɗa. Ana tsaka da haka wani hasken walƙiya ne ya fito. Husna ta yi matuƙar tsorata. Cewa mamansu ta yi, Mama, ni ne zan tafi gida. Jikinta yana rawa, amma Mama Laraba Riƙe hannunta ta yi, ta hana ta zuwa ko'ina, har sai da suka gama tukunna suka biyo hanyar nan suka dawo gida. Suna zuwa ƙwanƙwasa gidan suka yi, ƙanwar Husna ta zo ta buɗe musu. Husna da ta tsorata, wuri ɗaya ta samu ta zauna. Ƙanwarta ce ta zo take tambayan ta, "Yayata, lafiyanki kuwa?" Husna buɗe baki ta za ta bata labarin abin da ya faru. Mama Laraba ce ta yi maza maza ta katse ta, sannan ta jawo ta gefe take faɗa mata kar ta kuskura ta faɗa wa kowa. Haka ta wuce ta je ta shiga ɗakinta ta kwanta, amma a matuƙar tsorata take, ko iska ce ta motsa ƙyauren gidansu sai ta tashi cikin dare a firgice, har sai Mama Laraba ta zo ta same ta, ta ce mata ba abin da zai faru, ki koma ki kwanta. Da ƙyar bacci ya samu ya ɗauka Husna, wanda ihun maƙwabtansu ne ya tashe ta. A firgice Mama Laraba da Husna suka tashi suna kallon junansu, sannan ta ce mata, "Zo mu je mu ga abin da ya faru." A hankali a hankali suka taho tamkar marasa gaskiya. Mutane da yawa daga cikin ƙauyen nan kusan kowa ya ji ihun nan, sun taho da gudu da mun gane wa idansu meye abin da ya faru. Kowa ya firgita sanadiyan kukan da ya ji ana yi sosai. Ba kowa ne ke wannan ihun ba, Salima ce wadda ta fi kowa kyau a ƙauyen, ita ce ta koma haka. Gabaki ɗaya jikinta ya koma tamkar babu nama a jiki. Da mutanen garin nan suka tabbatar da abin da ya faru, tambaya suka kama yi, me ya abin da ya same ta? Saboda kamannin da ta canja kuwa, har sai da ƙananan yara suka koma ɓuya a bayan bishiya. Ita kuwa tana zaune ta kalli hannayenta sai kuka take yi. Taɓa fuskar ta yi tana fatan Allah sa wannan mafarki ne, amma ji ta yi abin da gaske ne. Mahaifiyarta Mama Talatu ita kaɗai ce wadda ta tsaya a kusa da ita, ta riƙe ta tana kuka, amma kowa ya kasa zuwa inda take. Buɗe baki ta take tambayan Salima, "'Yata, me ya faru da ke? Ya aka yi kamanninki suka canja lokaci guda? Ko dai kin yi wani mummunan mafarkin ne?" Salima kallon mahaifiyarta ta yi, ta buɗe baki domin yi mata magana, amma ta ji maganan ta ƙi fitowa. Ba abin da take yi face kuka kawai. Mutane kuwa zagaye suke gidan su Salima, amma kowa tsoron ƙwarasowa inda take yake. Haka suka tsaya, kowa yana ta raɗe-raɗe, suna ta munafunce-munafunce. Wasu cewa suka yi daman asiri take, asirin ya karye. Wasu kuma wataƙila zuwa ta kula mijin wani. A bayan 'yan awanni, mahaifin Salima ne ya dawo daga gona tare da wani saurayin mutumi da yake tafiya a bayansa. Shi ne ya ɗauko mai itacen saboda shi ma yana neman alfarman a bashi auren Salima. Bayan ya kawo masa, tsugunnawa yana neman alfarman mahaifin Salima. "Baba, ina son ka cika min alƙawarin da ka ce za ka ɗauka na ka sa Salima ta kula ni." Suna cikin wannan maganan ne aka zo aka faɗa wa mahaifin Salima ga abin da yake faruwa. Ajiye komai suka yi, maza maza ya taho wajen su Salima. Yana shigowa ɗakin, bai san lokacin da ya tsuguna cikin mamaki ba, yake tambayan Mama Talatu, "Kina nufin a ce wannan Salima ce?" Mama Talatu gyaɗa mai kai tai tare da wasu hawaye da suke bin fuskanta. Take ya kama magana, "'Yata, me ya abin da ya faru tare da ke?" Haka ya yi mata magana, fuskarsa ɗauke da wasu hawaye. Amma ita Salima tana zaune, ba ta cewa in ba ta cewa a'a, ta kasa magana. To jama'a, domin jin ƙarashin wannan labarin, mu kasance a kashi na biyu. Mun gode, sai mun haɗu a cikin ɗaya labarin.